الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko, kamar da muka saba, muna ƙara tunatar da 'yan uwa musulmi na nesa da na kusa, waɗanda wannan sauti yake kai musu, kan addu'an da muke ta yi, mu ci gaba da yi, na neman ƙarin ƙoshin lafiya ga malaminmu, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara wa dukkan mara lafiya daga cikin musulmi ƙoshin lafiya a ko'ina suke. Kamar yadda muka faɗa, muka sha faɗa, musulmi bai da wani abun da ya fi addu'a. Bai da wani abun da ya fi addu'a. Addu'a ita ce mabuɗin komai. Ita ce take buɗe dukkan alheri, ita kuma take rufe dukkan sharri. Shi ya sa ma gaba ɗaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce ibada. Addu'a'u huwal ibada. Don haka, kuma ba a ƙosawa da addu'a. Ba a gaggawa, ba a ƙosawa. Kuma Allah yana son naci. Allah Maɗaukakin Sarki saɓanin ɗan Adam. Ɗan Adam in ka dame shi da roƙo, ba ni, ba ni kullum, komin yawan arzikinsa zai ƙosa da kai. Sai ya gaji da kai. In ya hango ka ma sai ya riƙa wani tunani ko za ka zo ka tambaye shi wani abu. Amma Allah saɓanin haka, shi in baka roƙe shi ma fushi yake da kai. Saboda mai duk arziki ga baki ɗaya na waye? Na Allah ne. Lafiya gaba ɗaya wa yake ba da ita? Allah ne. Kuma bai da arzikinsa bai da iyaka. Ni'imarsa da rahamarsa ba su da iyaka. Saboda haka, in dai ka roƙe shi zai amsa maka. Domin shi ya alƙawari ya ce, "Ud'uni astajib lakum." Ku roƙe ni zan amsa muku. Kuma inna Allaha la yukhliful mi'ad. Allah ba ya saba alƙawari. Kamar da muka sani, addu'a akwai lokacin yinta. Ya kamata mutum su riƙa, koyaushe lokacin addu'a ne, kowane lokaci, amma akwai lokacin da idan mutum ya addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Wato, ma'ana ba a mayar masa. Wannan akwai wanda sun shafi lokatai da kuma wurare. Akwai wuraren da in kai addu'a Allah na karɓa, ba ta faɗuwa ƙasa banza. Haka akwai lokatan da in kai addu'a Allah na karɓa, ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ya kamata mutane su san da irin waɗannan abubuwa domin su riƙa dikakken waɗannan lokatai da waɗannan wurare, su riƙa yin addu'o'insu a lokacin. Domin mai lokaci ne wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isharar cewa duk lokacin da ka roƙi Allah waɗannan lokatai, Allah zai karɓa. Mun sha kawo misalai irin su, irin tsakanin yanzu ba an yi kiran sallah ba, kafin a yi iƙama. Duk addu'an da mutum ya yi, Allah yana karɓa.
Haka ma tsakanin iƙama da kabbara harama, ita ma duk addu'an da mutum ya yi Allah na karɓa. Har ma hadisin da ya zo yana magana kan wannan, aka tambayi manzo Allah to me zai faɗa a addu'an, sai manzo Allah ya ce, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allah na neman lafiya, ina roƙonka lafiya da yafiya duniya da lahira. Sannan kuma akwai lokacin da ake kira taletanin dare. Can dare ya tsala, kashi 2 bisa 3 na daren ya tafi, sauran kashi 1 kafin fitowar alfijir. Duk addu'an da mutum ya a lokacin ba ta faɗa ƙasa ba. Haka a wannan rana ta yau, Juma'a, bayan la'asar, dab da magariba, sa'ar ƙarshe ta la'asar, kafin rana ta faɗi, duk addu'an da mutum ya yi ana karɓa. Duk da yake da yawa daga cikin mutane suna sakaci da wannan lokaci. Sai ga wannan lokaci har ya zo ya wuce, mutane suna ta sharholiyarsu. Wasu ma za ka same su kusa da masallaci, suna waje suna ta surutu har lokacin ya zo ya wuce, ba ruwansu da addu'a. Wannan lokaci kuma idan ya wuce fa shi kenan fa, ba zai sake dawowa ba har abada. Sai dai wata juma'a daban, amma ba wannan juma'ar da ta wuce. Sa'annan wani a wuraren da ake karɓar addu'a kuma mun san su, irin su harami. A lokacin ma kamar lokacin azumi mutum ya sha ruwa, harami ana nufin Makka da Madina duk harami ne. Duk addu'o'in da aka yi a wuraren su wajen Mina, su Arafa, su Muzdalifa, su Safa da Marwa, su wajen ɗawafi Ka'aba da masallacin Manzon Allah, duk addu'an da mutum ya, Allah na karɓa. Sannan akwai wata hanya ta karɓar addu'a wadda ba a komarwa, shine idan mutum zai roƙi Allah da wani abun da ya yi na alheri na tsoron Allah. Alal misali, ka taɓa yin wani abu don Allah kurum, ba ka yi don a gani ba, ba ka yi don a yabe ka ba, ba ka yi don a gode maka ba, kuma ka yi ne saboda tsoron Allah. To, ana iya yin tawassuli da wannan abun a nemi Allah, a roƙi Allah. Kamar yadda aka sha kawo ba a tarihi na wannan mutane guda uku, waɗannan mutane guda uku, waɗanda Manzon Allah ya ba da tarihinsu, waɗanda suka shiga kogo. Sun shiga kogo su fake, sai wani dutse ya zo ya rufe ƙofar da suka shiga ta kogon duwatsu. Shikenan, ɗayansu ya ce, "Ba wani abun da zai fitar da mu daga cikin wannan abun sai addu'a da kyawawan ayyukan da muka yi don Allah." Shi ne ɗayansu ya yi roƙo, da ya tuna wani abun da ya yi da ikhlasi don Allah, ya ce, "Allah, in ka san cewa na yi wannan abun don neman yardanka ne, ka yaye mana, ka cire mana wannan abun da ya toshe mana ƙofa." Ƙofa ta ɗan buɗu. Na biyunsu ma ya zo ya kawo ƙisarsa, ya ce, "Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. In ka san na yi wannan abun don neman yardanka ne kurum, ba don wani abu ba, Allah ka yaye mana." Dutse ya ɗan zakuɗa kaɗan, bai bi zakuɗa gaba ɗaya da za su yi fita ba. Na ukun ya zo ya ce shi ma ga wani abun da ya kaza, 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 kaza. Wanda ba sai mun ga kowa san kisan nan ba, sai mun maimaita saboda lokaci. Allah, in ka san cewa na yi wannan don neman yardanka ne, ka yaye mana. Shi kenan sai dutsen ya gushe, sai suka fita. Kuma kenan wani ya nuna cewa idan mutum ya san ya yi wani aikin alheri kuma ya yi don Allah kurum, don tsoron Allah, to zai iya yin tawassuli da shi ya roƙi Allah. Saboda haka, kada mu manta cikin irin addu'o'in da muke yi, mu manta da wannan. Duk lokaci yi tunani, akwai ba ka rasa wani abun da ka taɓa yin shi don Allah kurum ba. Suna nan ƙila ma da yawa. Amma ka samu wanda ka tabbata ba ka yi shi don wani ya yabe ka ba, ba ka yi shi don ka samu wani abun duniya ba, ba ka yi shi don a ce kai wane ba ne. Ka yi ne tsakaninka da Allah, to sai ka ce, "Allah, ina yin tawassuli da wannan aikin da na yi ranar kaza da kaza, wanda In ka san na yi don kai ne kawai don neman ila Allah ka bani kaza ko kuma ka yi min kaza ko kuma ka yaye min kaza. Insha Allah idan ka yi wannan, Allah zai yaye maka. Saboda kada mu manta da irin waɗannan abubuwa wajen addu'o'inmu. Lokaci da kuma kyawawan ayyukanmu, domin ana tawassuli da kyawawan ayyuka. In kai wani kyakkyawan aiki, kyakkyawan aiki kuma shine aikin da kai don Allah kurum da ikhlasi, ba don a yabe ka ba. An fahimta ko? Saboda haka mu ci gaba da addu'a insha Allah, kuma Allah maji roƙo ne. Allah zai biya mana buƙata insha Allah. Amma ba gaggawa, matuƙar ba mu yi gaggawa, ba gaggawa a cikin addu'a. Allah yana yin abunsa ne lokacin da ya ga dama. Za ka iya roƙonsa yau, ba dole ne ya baka abun yau ba. Kuma ba dole ne ya baka ta inda kake tsammani ba. Za ka tsammani in ka roƙi Allah ko kuma kana neman wani abu, ka roƙi Allah, za ka sa tsammani wane ne zai baka, ko ga wata hanyar da za ka samu. Sai ka kuma Allah ya baka ta hanyar da baka ma zata ba kwata-kwata. Man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Inda baka tsammani, sai Allah arzuta ka. Kai dai ka roƙi Allah. Allah kuma shi ya san hanyar da tafi maka alheri na azurtawa. Allah shi ya fi sanin hanyar da tafi alheri na biyan buƙatarka. Saboda haka kai dai kawai ka roƙa, ba gaggawa a ciki. Allah na amsa addu'a mutum matuƙar bai gaggawa a ciki ba. An fahimta? Saboda haka mu ci gaba da addu'a insha Allah. Allah yana jin mu, yana ganin mu, yana kuma sauraron mu. Kuma shi maji roƙo ne, kuma ya alƙawari zai amsa dukkan addu'an da bayansa suke yi masa. Saboda haka muna roƙon Allah ya amsa mana addu'o'in mu. Ya ba mu lafiya da mu da malamin mu da sauran marasa lafiya na musulmi baki ɗaya a duniya. Kamar yadda muka yi bayani cikin satin da ya gabaci wannan, mun ce insha Allah duk lokacin da muka samu irin wannan dama, za mu riƙa ɗan faɗakarwa akan abubuwa guda biyu. Na farko, kafin, wato za mu riƙa yin shimfiɗa akan da abubuwa guda biyu. Ta farko, abubuwan da suka shafi addini, addinin mutum, musulunci. Na biyu kuma, abun da ya shafi duniya. An gane ko? Abun da ya shafi rayuwar mu ta duniya da abun da ya shafi rayuwar mu ta lahira. Ko da yake dukkansu tare suke tafiya, don bikin magaji bai hana na magajiya. A bari mu fara da batun addini. Mun faɗa a nan cewa addinin musuluncin nan addini na Allah, wanda ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi ga dukkan ɗan adam da aljan a doron duniya. Ta yi masa wahayi da mala'ika Jibril yake aiko masa saƙonni, hukunce-hukunce a Ƙur'ani, waɗanda ake son musulmi wanda suka imani su yi aiki da shi a cikin rayuwarsu. To, bayanin daman da muka ce za mu riƙa yi kowane lokaci shine, shi wani addini na Allah ne, kuma ba wanda ya ce ya zo ya isar da wannan addini shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ya fito daga wajen wani ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ba musulunci ba ne. Abin da kawai manzon Allah ya zo da shi shine musulunci. Har ma addinan da suka zo a baya na annabawa, zuwan musulunci ya shafe su. Na annabawa ne, amma zuwan musulunci ya shafe su. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine cikamakon annabawa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabi wanda shi kaɗai ne Allah ya ɗora masa nauyi na isar da wannan saƙo na addinin musulunci. Kuma addinin musulunci shi kaɗai ne addini karɓaɓɓe a wajen Allah. Duk wani abu addini da za ka yi in dai ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓa ba. To amma akwai yadda mutum zai gane, kun san tafiya ta yi tafiya, ko manzon Allah ya riga ya yi ishara tuntuni cewa wannan al'umma tasa za ta karkasu kashi-kashi, ƙungiya-ƙungiya, ɓangare-ɓangare. Ya yi kashedi, ya yi isharar cewa waɗannan abubuwan za su faru, kuma ya faɗi in suka faru me ya kamata kai ka yi a zamaninka. Don zamanin sahabbai kan babu waɗannan rarrabe-rarrabe, babu ƙungiyoyi. Zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarni na ɗaya da na biyu da na uku, babu irin waɗannan ƙungiyoyi.
Sai ƙarshe ƙarshen ƙarni na uku ne ma, ko kuma farkon ƙarni na huɗu, aka fara samun wasu ƙungiyoyi. Domin duk lokacin wannan ƙarnoni guda uku mafifita ɗin nan, duk wata ƙungiyar da ta ɓullo kai sai a buge kanta ta koma. Su Ƙadariya, su Murji'a, su hawa, duka ba su da wani tasiri. A ɓoye suke yin abubuwansu. Saboda me? Akwai sahabbai a lokacin, akwai tabi'ai wanda suka sa addini, ba sa barin wani abu baƙo zai shiga cikin addinin musulunci. Saboda haka Manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara, ya yi gargaɗi cewa za a samu ƙungiyoyi, za a samu rarrabuwan kai tsakanin musulmi, ƙungiya ƙungiya, kowace ta alfahari da abin da take kai. Tana ganin ita ce daidai, 'yar wata ba daidai take ba, wanda baya cikinta ba daidai yake ba. To mai manzala ya ce? Ya ce to idan haka ta faru, me za mu yi? Ya ce alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma sunnar shiryayyun halifofina. An gane ko? Sannan ya ce taraktu fikum amrayn, na bar muku abubuwa guda biyu, ma in tamassaktum bihima, in dai kun riko da su, lan tadillu ba'di, ba za ku taɓa ɓatawa bayana. Su ne me? Alkitab was sunna. Alkitab shine Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana fahimtar su ne bisa, ana aiki da su ne bisa fahimtar magabata. Saboda me yasa ake cewa su fahimtar magabata? Saboda me? Akwai ayar Qur'ani take wannan bayani. Akwai ayar Qur'ani suke wannan bayani. Wanda take cewa wanda ya bar hanya ta, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah madaukakin sarki na cewa duk wanda yayi fito na fito, wanda ya bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an manzala masa bayanin komai da komai, an yi masa bayanin komai da komai na addinin musulunci nan, sannan kuma ya bi wata tasa fahimtar ba ta magabata ba, su ne wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Mu'minin ana nufi a nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bi wata fahimta tasa ta kansa ko ta wani wanda ya kirkiro masa, ya bar ta sahabbai. Sai ce to za mu bar shi da abin da ya jibantar wa kansa, mu jibantar masa abin da ya zaɓa ma kansa. Kuma lahira mai za mu sa shi a cikin wutan jahannama. Kuma ta yi muni. An gane ko? Saboda haka ko yaushe abin da muke cewa shine, in kana son ka fahimci addinin musulunci, na farko ka san shin wannan abun da wani zai yi ya ce maka addinin musulunci ne, Qur'ani ya zo da shi? Na ɗaya kenan. Na biyu, in babu Qur'ani, manzon Allah ya zo da shi, shine mai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Na uku, idan Qur'ani ya zo ko kuma wani ya kawo maka aya ta Qur'ani ko ya kawo maka hadisi cewa yana ƙarfafa abun da yake kai. An gane ko? Sai ka ce to wani magabaci ne, wani sahabi ne ya yi wannan fahimta irin taka? Akwai sahabin da ya fahimci yadda ka fahimta kake ɗabbaka wannan abun da kake yi? Ya kawo maka shi kenan. Dama ana son me? A yi aiki da Qur'ani da hadisi da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. In bai kawo maka ba kuma fa, ba ruwanka da abin da yake. Ka bar mishi kayan shi. Sannan mataki na huɗu da za ka gane cewa wannan abu addinin musulunci ne ko ba addinin musulunci ba, kamar yadda muka faɗa, shine abin da yake nan sai ka kaddara ka ce shin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in sun ga dama za su iya yin wannan abin? Za su iya yi? Za su iya yi, ba su yi ba kuma to ya nuna ba addini ba ne. Domin ba wani abu na addini na alheri wanda addinin musulunci ya zo da shi wanda sahabbai ba su yi ba, babu shi. Babu shi. In dai alheri ne to sahabbai sun yi shi. In kaga ba su yi shi ba, to ba alheri ba ne ko ba musulunci ba ne. Jama'a mun fahimta? Waɗannan su ne matakai huɗu wanda da kullum insha Allah za mu riƙa tunatar da mutane duk abin da ka kawo, don in baka haka ba ka fahimci addinin musulunci ba. Don kowa sai ka maka, zai iya maka aya yana ƙarfafa abin da yake kai, alhali kuma ayan ba ta ƙarfafa abin da yake kai. Zai iya kawo maka hadisi ya riƙa ce, ya ce shine madogararsa, alhali hadisin ba madogararsa ba ne. Shine wanda masu ilimin abin nan Qawaidi suke a qawaidul fiqhiyya ko kuma usul fiqh suna cewa al-istidlalu bima laysa bidalil, kafa dalili da abin da ba dalili ba, sai ya kawo maka wannan. Saboda haka dole ne ya zamanto in Qur'ani ne, in sunna ce, ya zama bisa fahimtar magabata. In kuma duk wannan bai iya kawo maka ba, sai ka duba ta shin wannan abin da yake dan sahabbai inda sun gana za su iya yin shi. Har muka kawo muku misali da maulidi. Maulidi in sahabban manzala sun gana ba za su iya yi ko ba su iya yi ba? Za su iya yi, amma bai sa ba su yi ba? Saboda ba addini ba ne. Saboda ba addini ba ne. Ƙungiya, in sahabbai suka gana za su iya kafa ƙungiya ko ba su iya kafa ba? Za su iya kafa ƙungiya, su kafa shugabanninta, su kafa rassanta, su kafa malaman ƙasarta, ko ina su kafa. Amma me yasa ba su yi ba? Ba addini ba ne. An fahimta? Idan muna duba komai bisa wannan mizani, to wallahi za mu fahimci musulunci, kuma wani ba zai zo ruɗe mu ya ja mu zuwa cikin halaka ba. An fahimta ko? Za ko shi mu riƙe waɗannan guda huɗu: Ƙur'ani, hadisi, fahimtar magabata. Shin magabata in sun ga dama za su iya wani abin da wanne yake yi? Ya ce maka zai yi taro, a wannan taron zai iya haɗa kan musulmi, ko zai yi wani biki, wannan bikin zai iya haɗa kan musulmi. To sahabbai za su iya wannan bikin? Za su iya yi, bai sa ba su yi ba? Ba alheri ba ne. Za su iya yin wannan taron, irin wannan taron da kake faɗa zai haɗa kan mutane, za su iya yi? Za su iya yi, to me yasa ba su yi ba? Saboda ba alheri ba ne, ba musulunci ba ne. An gane ko? Ta haka ake fahimtar addinin musulunci. An fahimta ko? To sai shimfiɗa ta gaba ta biyu, ta ce batun a rayuwa ta duniya wadda ba ta gudana sai da siyasa. Kuma za mu yi magana ne musamman akan siyasar mu ta Najeriya. Kullum akai muke so mu ji hankalin mutane akai, saboda mutane su fahimci irin tafiyar da ake yi, ba irin ruɗanin da ake faɗa musu ba, wanda suke gani ko suke ji a rediyo ko suke gani a social media, ko kuma ake zuwa ana musu ƙarairayi, wanda 'yan siyasa kun san su, yawancinsu suna ƙarya. Yawancin suna ƙarya, suna yaudara, suna ƙarya, suna saba alƙawari. Waɗannan abubuwa guda uku suna daga cikin shika-shikan 'yan siyasar Najeriya. Saɓani a wasu wurare, wasu wurare ɗan siyasa ba ma ƙarya. In zai yi maka abu zai ce maka zai yi maka, in ba zai yi maka ba zai ce ba zai yi maka ba. Amma a Najeriya ba haka ba ne, abin da ba zai iya maka ba zai ce zai yi maka. Domin ya san me, ya san ba zai maka ba, kuma ya san ba abin da za ka yi a kai. Kuma bai damu ba ko darajarsa ta faɗi a idonka ko kar ta faɗi, duk wannan bai dame shi ba. Saboda me? Sun san muna da matsala a Najeriya, matsalar mu ita ce babba, ita ce jahilci, ba mu san addinin ba, ba mu san siyasar ba. Suna san muna da wannan matsala ta jahilci. Haka 'yan siyasar Najeriya yanzu abin da ya kamata koyaushe kullum mu tuna, mu duba mu ga ya tafiyar su take ne. Sun damu da talaka, sun damu talakan Najeriya. Shin suna yin abubuwan da suke yi, suna neman mulki ne domin su kawo ci gaba ga talakan Najeriya, ko kuma suna yi ne don wata manufa tasu daban? Domin kun san manufa ita take ƙaddara meye mutum yake zai iya yi. In ka zo da niyya mai kyau, da niyyan ka yi gyara, za ka iya yin gyara. In kuma wani abu ya hana ka yin gyaran, sai ka bar hanyar. Saboda haka manufa ita ce babban tushen da mutum zai auna ya ga, ko kuma ita ce za a iya gane cewa mutum shin yana son alheri ne ga al'umma don neman mulkin da yake ɗin nan, ko kuma a'a, shi kawai yana son mulki ne domin ya arzata kanshi da 'yan uwansa da iyalansa da abokansa, ya yi satan da ya kamata da yake so ya tafi abunsa. To babban matsalar da ke fara ita, yawancin 'yan siyasar Najeriya haka suke. A baki kan za su ce maka su suna ganin akwai matsala, akwai talauci, akwai menene, za su kawo kaza, za su kawo kaza, za su kawo kaza. Amma a zuciyarsu ba ita ce manufarsu ba. Domin me yasa muka ce a zuciyarsu? A aikace abun baya faruwa. Domin inda da gaske ne manufarsu kenan, za su iya yi. Saboda shi ɗan siyasa ai, kamar yadda muka faɗa, ɗan kwangila ne. Kamfanoni da kwangila, waɗannan jam'iyyun siyasa da kuke gani, kamfanoni da kwangila. Ayyukan da ake yi ɗin da muke da su ɗin, na yin hanyoyi, na yin asibitoci, na yin makarantu, na yin tsaro da makarantansu, ayyuka ne waɗanda 'yan Najeriya suke so a yi musu da kuɗinsu, da arzikinsu da suke samu, wanda Allah ya hore musu a ƙasarsu, ko ta fuskar man fetur ne, ko ta amfanin gona ne, ko ta ma'adinai ne, duka arziki na 'yan ƙasa ne baki ɗaya. Kuma suna son ne Su samu wani ɗan kwangila wanda zai musu wannan aiki. Shine 'yan jam'iyyun siyasa suke zuwa su zo su ce su ga abin da za su iya yi. Kowa ya zo ya ce in ka zaɓe ni zan maka kaza, zan yi hanyoyi kaza, zan yi asibitoci kaza, zan yi makarantu kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Wannan aikin ba wai za su yi da kuɗin aljihunsu ba ne. A da kuɗinka ne kai ɗan Najeriya. Kuɗinmu ne za mu biya su, mu biya su kuɗin aikin, mu ba su kuɗin da za su yi aikin, mu biya har mu ɗauke nauyin a iyalansu da ƴan uwansu da ƴaƴansu, makarantansu da kiwon lafiyansu da abincinsu da abin shansu da suturansu, har da kuɗin kyauta ake warewa a basu. Kuɗin da za su yi kyauta da shi ma. Saboda me? Kada ya shagaltar da su ga abin da aka sa su su yi, shine mai hidima ga al'umma. To amma haka yake faruwa a Najeriya? Haka yake faruwa? Yau za ka ga mutum ya zo an zaɓe shi, ƙila ma ko gida bai da shi, ko mota bai da ita, amma ka ba shi shekara ɗaya, ka zo ka sha mamaki. Duk abin da zai mallake su ninkin ba ninki ma. Ta ina samu? Ba albashinsa ba ne. Kowa ya san albashinsu. Yana nan kuna duba social media, kuka duba salaries, ku je ku yi googling ku duba salaries na president, exco, abin da executive members na presidency da na ministers da na House of Reps da Senate, duk gaba ɗaya an yi da gwamnoni, duk akwai albashinsu. In kana so ka sani za ka iya sani. Za ka san cewa duk da cewa albashinsu ɗin yana da yawa, bai kai abin da suke ba, ko rabin rabi bai kai ba. Kenan ta ina suka samu wannan kuɗin? Ta kuɗin da kuka ce su yi muku aiki da shi, shi suke ɗauka, su ɗauki abin da suke buƙata, su biya buƙatunsu. Ko kuma ku zauna cikin talauci. Dukkan jam'iyyun haka suke, kar ku ɗauka cewa wai ga wai jam'iyya mai mulki ko mara mulki ba ne. A'a. Me yasa nace dukkan jam'iyyun haka suke? Bari mu ba ku wannan misali na batun mai ɗin nan, wannan cire tallafin mai ɗin nan. Cire tallafin mai nan kowa da kowa ya sani. Babu abun da ya jefa rayuwar al'ummar Najeriya cikin wannan wahalar da ake ciki a yau, daga shekara 2 zuwa yau, kamar cire tallafin mai, babu shi. Kowa ya san wannan. Don haka ne, me yasa jam'iyyun nan ba sa magana akan dawo da tallafin mai? Me yasa? Duk jam'iyyun, a ɗauka cewa ita wannan jam'iyyar da take kan mulki, a ita ta riga ta yi hukunci, ta yi ƙuduri kuma ta zartar na janye tallafin. To me yasa sauran jam'iyyun, in dai suna son 'yan Najeriya, ba sa matsa lamban kan a dawo da tallafi? Har ita kanta jam'iyyar siyasa wadda take a hamayya da ita, ka taɓa jin ta fito ta ce a dawo da tallafin mai? Duk 'yan siyasan nan, duk jam'iyyun siyasan gaba ɗaya da ƙananan, su kan sun yi shiru. Amma dama a ƙa'ida ita ce as-sukutu rida. In kai shiru ka ga abu na faruwa, kai shiru, ka yarda da abin kenan. Shirun da suka yi nuna me? Sun yarda da abu. Amma su waɗanda suke kan mulki dama sun zartar da abu. Waɗanda suke hamayya da su, suna ta surutu, suna ƙoƙarin, suna maganar cewa za su ƙwace mulki, suna ƙoƙarin su ƙwace mulki, za su yi kaza, za su yi kaza, su ƙwace mulki. Abin da kawai zai sa in dai 'yan Najeriya ne, kuma in dai zaɓe da sabili da Allah za a yi, abin da zai ƙwace mulki a hannun masu mulki shine idan wata jam'iyya ta alƙawarin za ta dawo da tallafin mai. Kurum, yau wata jam'iyya ta zo ta ce zan dawo muku tallafin mai, duk 'yan Najeriya su goyi bayanta. Sai dai kuma za a je a yi maguɗi a can kamar da suka saba yi su murɗa zaɓen. Amma dai zaɓe na fi sabilillahi za a yi, wallahi duk jam'iyyar da ta sa dawo da tallafin mai a gaba ita ce za ta zo a gaba a cikin zaɓe, a lokacin zaɓe. To amma suna magana ne? Rashin magana nasu, me ku kuka fahimta, me dalili? Me suke nufi? Me manufarsu? Bakinsu ɗaya. Bakinsu ɗaya cikin me? Cikin azabtar da 'yan Najeriya. Sun yarda da azabar da 'yan Najeriya suke sha. Duk wata manufa ko wani mataki da za ka ɗauka a Najeriya a yau, babu wanda za ta fitar da Najeriya daga cikin wannan hali da ake ciki sai an dawo da tallafin mai. Babu wani mataki. Ba a ce maka yau mai an rage naira 20, an rage naira 30. Ko kuma a ce maka kayan kasuwa ya sauko daga 2,000 ya dawo 1,800, 1,600. Wannan duk ba shi, da nawa ne? Mu ɗauki mai, Da mai nawa ne kafin wannan gwamnati ta zo? Nawa ne? Ɗari nawa? 200 da 30 zuwa da 50 ko? Ma ya kai haka, amma lokacin bai ma kai haka ba. To mu ɗauka haka ne, yanzu nawa ne? 1,000 da wani abu. To a cikin 1,000 da wani abu an zo an cire maka ₦100, me aka yi maka? Balantana ma ba ya kaiwa, za ka ji an cire ₦20, ₦30 ko a cikin lita ɗaya. Alhali an kai maka litar 1,000. Ko ka ce maka ai shinkafa da 2,000 ne, yanzu ta dawo 1,800, saboda haka an samu sauƙi. Ha, da fa kafin a zo mulkin nan fa ba ta kai 1,000 ba ma. Ba ta kai 1,000 ba ma. An ninka kuɗin kuma an zo an cire maka kashi 1 bisa 10. An ce maka abubuwa sun fara gyaruwa. Babu da zai gyara wannan farashin da kuke gani. Kai, labarin da na samu ma ɗazu da na je kasuwa, shinkafa wannan ta dafawa, kamar a satin da ya wuce zuwa dai har shekaran jiya, tana a 1,800 ko 1,750 a nan kasuwar mata dai nake da wannan kasuwa. Amma kun san yau ne ta dawo? 1,900. Wai ta ƙaru. Wai tambaya, me yasa ta ƙaru bayan ana ganin kaya suna saukowa? Sai a'a, ai wasu mutane miyagu sun je suna ta saye kayayyaki da ke kasuwa yanzu haka. Suna saye kayayyakin hatsin. Da ƙyar ma ita mai sai da ta ce da ƙyar ta samu wannan buhu biyu ko uku ne da za ta zo ta sayar. Shi yasa kuɗin ya ƙaru. Kaga halin 'yan Najeriya ko? Ba sa son kowane irin sauƙi shi. Kuna son su wa suke zuwa suna saye waɗannan abubuwan ne? Su waye? Su waye? Talakawa ne? Su ɗin ne waɗannan wanda suke kan mulki suka sace kuɗin, su suke zuwa su ba su, ko su ba 'yan kasuwa, ko su je da kansu su je su sayi waɗannan abubuwan. A sake shiga cikin wahala, ba ruwansu. A koma cikin wahala, ba ruwansu. Saboda haka, in dai wani ya zo yana ce maka shi yana son ka zaɓe shi, kullum muna faɗa, in yana son ka zaɓe shi, ko kansila ne, ko shugaban ƙaramar hukuma ne, ko ɗan majalisar jiha ne, ko gwamna ne, ko ɗan majalisar tarayya, ko senate, ko shugaban ƙasa ne, in dai bai maka alƙawarin cewa za a dawo da tallafin mai ba, kar ka zaɓe shi. Ba ruwanka da shi. Duk wata jam'iyyar da bata zo ta ce za ta dawo tallafin man ba, mu rabu da ita. Komai ƙanƙantar jam'iyya, in dai ta zo ta ce ita babban burinta ta fara hawa ta dawo da tallafin mai, to ita ce tamu. Ita za a zaɓa saboda me? Saboda ta damu da damuwarmu. Duk wanda ya damu da damuwarka, shi za ka zaɓa. Wanda ya zo bai damu da damuwarka ba, bai damu ka mutu a cikin, mutane nawa ma suka mutu a cikin wannan hali? Nawa suka mutu saboda tsananin da ake ciki? Nawa suka zama maroƙa cikin saboda tsananin, nawa suka cire yayansu daga makaranta? Gashi kullum ana ƙara kuɗin makaranta, yara sai ƙara fita suke daga makaranta saboda ba za a iya biya ba. Ba za a iya biya ba. An fito da wata manufa ta ƙarya wai za a riƙa ba da ɗalibai bashi. Bashi. Kai ka yi karatunka kyauta, a biya maka kuɗin karatunka da komai, ka zo kuma kana ba 'ya'yanka da jikokinka bashin karatu. Duk waɗanda suke maganan bashin karatun nan, dukkan kyauta suka yi karatu. Dukkansu. Kyauta aka karantar da su, kuma aka ba su kuɗi ma, aka ba su aiki. Don lokacin da a da idan kana jami'a, lokacin hutu ma akwai inda ake sa ka je kana aiki ana biyan ka. Kana hutun fa. In kana so sai ka je karɓi takardar aikinka. Cikin lokacin hutun ka a biya ka har ka gama. To su ne waɗannan fa suna ba da bashi, kuma bashin ma na ɗaliban da ake faɗa nan mutane suka samu. Dai dai har yanzu ban ga mutum da ya ce min ya samu wannan rancen ba. In gan shi da idona dai ban gani ba. Gashi makarantu sun ninninka kuɗin jami'o'i, sun ninninka kuɗin makarantarsu. Da higher institutions, tertiary institutions gaba ɗaya sun ninninka kuɗi. Sun ninninka. Alhali ba wani tallafin da gwamnati take wa ɗalibai. Babu. Scholarship wannan kurum an kasa biya. A nan jihar Bauchi ba biya scholarship ba har yau. Yau kusan shekara ta biyu kenan. Scholarship nawa ne a lokacin? 20,000 ne fa. Yanzu kuɗin jami'a 80,000 da wani abu ne a shekara.
Irin kuɗin su School of Nursing nan wajen 100,000 da wani abu. Gwamnati me ta yi a kai? Ba ruwansu da mutane. Ya kamata mu san, kamar yadda muka yi magana kwanaki, ka san maƙiyinka, ka san masoyinka. Kada wani ya zo ya ruɗe ka cewa kaza kaza, ya ma kaza, zai hanya, zai gada, zai kaza. Wannan ba shi muke buƙata ba. A tallafi mutane su yi, su rayu. Mutum zai iya rayuwa ba gada. Ko sai da gada ka rayu? Ina ruwan biri da gada? Ha, ka rayu. Ka samu kuɗin za ka rayu, ka biya kuɗin makarantar 'ya'yanka, ka biya buƙatun iyalanka, ka biya buƙatun makarantarsu da lafiyarsu. Mutane nawa ne suka mutu saboda rashin lafiya, ba su da kuɗin magani? Nawa? Ba kuɗin magani. Da maganin ba rabo da ba da magani kyauta ka an manta. Ba su kuɗin magani. Ba iyaka, Allah kaɗai ya san iyakacin wanda suka mutu. Akwai wani ɗan jarida da ya rahoto kwanakin baya, ya ce ya je makabarta nan ta hanyar Gombe. Sai ga irin gawakin da ake zuwa, ya ninka waɗanda ake, wanda ya sani da gawakin da ake zuwa da su wannan makabarta. Wane ne ne Harɗawa ko wane ne wannan ɗan jaridan nan? Sai wannan report, ya yi rahoto. Ya ce ya je ya kwatanta da yadda ake kawo gawawwaki kullum. Sai ya ga ya ninninka wanda ya sani da yawan gawawwakin da suke zuwa. Sai mutane me? Mutane da yawa suna mutuwa da rashin lafiya, suna mutuwa da yunwa, suna mutuwa da baƙin ciki. Wanda ya fi ƙarfin da ya fito ya ce ba ni, sai zo ya ce maka ba ni. Mutane sun zama roƙa, masallatai daga an yi sallah sai ga wani ya miƙe. Saboda mutane ma, saboda ma rashin sanin ƙa'idan ma roƙo ma, ko kuma magana a masallaci, sai fito mutane ma an tashi ma ana gama sallama kafin ma mutane masu ba su buƙai su yi biya sallan da ke kansu, cikin sai ga mutum ya tashi saboda tsananin damuwa da yake ciki, ta magana. Ya ta ba da tarihin wahalar da yake ciki, kaza, kaza, kaza ne, ya fito gida ban yi samu ba abin da za a ci, ga yara na kaza, ga menene, ga menene. Me ya kawo wannan? Saboda rashin damuwa da rayuwar mutane wanda hukumomi ba sa yi, ba ruwansu. Su suna nan suna jin daɗinsu. Duk abin da suke so suna ci, duk abin da suke so suna sha, duk kayan da suke so suna sawa. Asibitoci ba sa zuwa na cikin ƙasa, na cikin Najeriya, sai dai na waje. Makarantu ma ba sa sa 'ya'yansu a cikin na Najeriya, sai na waje. Ina 'ya'yansu suke? Kuna ganin 'ya'yansu a makarantar ku? Akwai yanzu, akwai ɗanka da ya zo ya ce maka ina tare da ɗan gwamna a waje a makaranta ta? Ko ɗan minista? A yau ba ka samu. Amma da fa, da 'yan ministoci, da 'yan sarakuna, da sauransu lokacin su Shagari, har zuwa lokacin Shagari, dukkan su muke karatu, dukkan su, ajin mu ɗaya. Ba wani tura su waje da aka yi. Kai a lokacin ma, ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu kamar su Ghana, su Togo, su Kamaru, su Chad, suna turo ɗalibansu makarantunmu a nan. Ka je ABU Zaria suna nan, ka je Nsukka suna nan, dukkan jami'un da University of Maiduguri duk suna nan, Bayero Kano duk suna nan. Turowa suke zo su yi karatu a nan Najeriya. Amma yanzu wani 'yan Najeriya suke tashi su je Ghana su yi karatu. Saboda me? Makarantun Najeriya sun lalace. Kuma waɗannan shugabannin suka yi karatu kyauta, su ne suka lalatar da wannan, suka sace kuɗin karatun, suka sace kuɗin kiwon lafiya. Suna rayuwa yadda suke so, su sayi motoci na tsada. Ya kamata mu san waɗannan 'yan siyasa, mu san matsayinsu a wajenmu. Saboda haka, kamar da muka sha faɗa, abin da za mu fara duba a wannan siyasa mai zuwa, zaɓen 2025, wannan zaɓe mai zuwa, da shi na bakwai ne ko? Ya kamata gaskiya mu canza tafiya, in dai muna so mu fita daga cikin wani hali. Amma muna so mu ci gaba da zama, shikenan. Za a ci gaba da mutuwa, za a ci gaba da wahala, za a ci gaba da kunci. Amma dai muna so mu fita, dole ne mu san fa waye ne zai mana abin da muke buƙata. Babban farko abin da muke buƙata shine dawo tallafin mai. Shine farko. Duk wani abu ba zai gyaru ba, duk wata manufa ba za ta yi komai ba, ba ta yi tasiri ba, sai an dawo da tallafin man nan, saboda shine sababin halin da ake ciki. An ka san abin da ya sa kake cikin wani hali, ba sai ka gusar da abun ba. Ka san ga abun, ga dalili, sai ka gusar da shi. Amma duk wani abu da za a kawo maka, za a yi manufofi, za a kawo kaza, za a kawo kaza, duk wannan Ba inda zai kai mu. Wallahi ba inda zai kai mu. Saboda haka mu zama muna ala basira. Logo mu ya zama cewa duk wanda ya zo, farkon abin da zai muna alƙawari shine cewa za a dawo da tallafin mai. To idan ya bana wani alƙawarin, sannan sai mu ji sauran abubuwa. Amma duk wani abin da zai faɗa maka, zai ka dala za ta yi kaza, duk wannan hayaniya ne. Duk hayaniya ce. Inda sun yi abin da ya kamata, ai da ba shiga irin wannan hali ba. Maimakon a cire tallafin mai, me yasa ba za a, yanzu za ka samu mutum ɗaya ɗan siyasa ya saci kuɗin da zai riƙe duk mutanen Bauchi. Ɗan siyasa shi kaɗai ya samu abin. Yanzu bari in baku misali, lokacin zuwan Buhari na farko, wannan tenure na farko, ba wancan lokacin na soja ba. Kasafin kuɗin Najeriya baki ɗaya lokacin tiriliyan 6 ne. Naira tiriliyan 6. Ana ji ko? Tiriliyan 6 nan fa wanda zai riƙe Najeriya na shekara ɗaya dukkan 'yan Najeriya sama da miliyan 200. To kun san kwanakin baya sai ga tsohon gwamnan Central Bank, Emefiele. Aka ce daga cikin abubuwan da ya dawo da su, EFCC take ba labari, ya dawo da tiriliyan 4. Ba wai duka ba, a ya fara dawowa da su ne, shine ya fara da tiriliyan 4. Naira tiriliyan 4. Abin da Najeriya gaba ɗaya ta kashe a shekara tiriliyan 6, shi kuma da tiriliyan 4 wanda ya sata. Shi kadai. Ya fara dawowa da shi, ba wai gaba ɗaya ba ne, ya fara dawowa da shi. Mutumin da aka ce da bank account sama da 300. To haka fa Najeriya sai ka samu ɗan majalisa ko sanata ko gwamna yana da kuɗin da zai iya riƙe jiharsa na shekara ɗaya ko biyu shi kaɗai. Amma jiharsa kuma suna mutuwa da yunwa da rashin lafiya da jahilci. Don jahilci ma na kashe mutane. An gane ko? Saboda haka ba wai babu arzikin ba Najeriya, da ya kama yanzu da a ce wannan kuɗin tiriliyan 4n nan wanda wannan ya sace ko ya dawo da shi, inda za a yi masana'antu a Najeriya, kuna zaton mutane nawa ne za su samu aiki? Ba iyaka. Lokacin da da Bauchi ana masana'antu, masana'antu ke Bauchi a nan sun kai 10. Ga su Kobi Cola, su Alin, su Steyr, su abin da Bauchi Ceramic na Misau, su Arewa, abin Ceramic ko, su wannan na Azare, na wajen yin flour mill ɗin nan, ga su na Gombe, lokacin muna tare da Gombe, na tomato menene processing company, ga Steyr, ga su nan Bauchi Meat Factory na mai, na nama. Da a Bauchi nan ana yanka sama da shanu 200 kullum. Kullu yaumin an yi layin jirgi har cikin kamfanin wanda yake ɗaukan jirgi, ɗaukan nama a cikin kankara ya kai Ikko har Ghana daga nan Bauchi. Ina kamfanonin suke? Eh? Ban ji ba. Ba ko dai, ina suke yanzu kamfanin? Ba wanda yake aiki a ciki, su suka kashe kamfanoni. Wayannan 'yan siyasa suka kashe. Suka kashe. Sun kashe kamfanoni saboda haka marasa aikin yi suka yi yawa. Laifuffuka suka yi yawa. Ko ina na nan zama tumakan gari, kowa na yawo. Shaye-shaye suka yi yawa, sata ta yi yawa, saboda mai ba aikin yi. Wanda yake inda da matasan nan duka suna da aikin yi, da waɗannan abubuwan da za su ragu. Don yanzu ba matashin da zai je a ce yana kamfani, don yawanci kamfanin sun fara aiki da safe, ba sa tashi sai wajen ƙarfe 5 na yamma. A ce yaro ko matashi ya tafi kamfani tun da safe yana aiki har yamma ya dawo. Kana ji da lokacin da zai je wata hayaniya? Ai aka je wa zai zo ya ɗan yi wankansa ya ɗan ci abinci kenan ya ce ya bacci don ya san da sassafe zai tashi. Amma idan ya bai da komai, aikin komai ba, ya gama makarantar, ga certificate ɗin ma hannunsa, ga shaidar wani shahadar zur ɗin, yana degree, wani yana diploma, amma babu aikin yi saboda mai babu kamfanoni. Gwamnati kuma dama ba ta ɗaukar aiki. Sai yara suka lalace. Suka lalace. Suka shiga sace-sace, suka shiga shaye-shaye, suka shiga kidnapping. Duk su ne. Kuma mugun mulki shi ja wannan, ba wani abu. Haka al'umma musulmi, Ko Najeriya ma baki ɗaya zan ce ya kamata duk wanda zai zo nan gaba, sharaɗin farko, in mun ga dama mu yi irin na Sarkin Duguri, mu kawo masa ruwa ya alwala tukuna da Ƙur'ani, ya rantse cewa idan ya samu mulki, farkon abin da zai fara yi shine dawo da tallafin mai. Duk wanda in bai haka ba kuma, Allah ya kama shi kamun da babu. Dama Allah ya kama mutum kan ba kuɓucewa ai. Eh, Allah ya kama shi. In yayi wannan alƙawarin sai mu ce to je ka, za mu je wa ƙuri'a. Kuma a yi a rubuce. A yi a rubuce, don yawanci sai ga wani 'yan siyasa sun zo, furu-furu, 'yan unguwa sun zo, su watsa musu kuɗi a tafi, shi ma ɗan malami a bashi kuɗi, shikenan magana ta ƙare. Ba haka ake ba. A yi a rubuce. Alƙawari ne. Gashi, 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 gashi. Don ba ka zo kana muna mulki ba mu san abin da za ka yi ba. Yanzu kai kana da hankalinka, za ka ɗauki wani aiki ka ba mutumin bai faɗa maka yadda zai yi shi ba. Ko rijiyar gidanka za ka duba, zai faɗa maka yadda zai yi ta. Gaba nawa za ake so, inda zai samu ruwa, duka zai faɗinta ba za a yi maka, za a siminti duk zai faɗa maka. Amma mutum za kawai zo ce ka zaɓe shi, bai faɗa maka yadda zai abin da zai maka ba. Bayan kuɗin naka ne, kai ka bashi, ka biya shi. Sai kuma ya zo bai maka abin da ya kamata ma, sai ka zo kana yabon shi. Don 'yan Najeriya, ba da shashashan ɗan Najeriya, mutum bai ma komai ba ka zo kana yabon shi. Ya cuce ka ma. Sai ka je sun zo ta yabon sa a gidan gwamnati, a gidajen rediyo. Ai wane tun da aka yi wannan jiha bai taɓa yi, ba taɓa samu kaza kamar shi ba. Kuma ƙarya ne, ya san ƙarya ne. To irin waɗannan da wasu ƙasashe na wallahi ba za a dawo ba, ba za a bari ya dawo unguwar ba ma. Kana cikin, ka san halin da muke ciki a unguwar. Ka san mutanen da suke kwana da yunwa, sannan ka tashi ka je ka ce an yi musu komai da komai, ka dawo ka zauna cikin mu. Ba da haƙuri ma 'yan Najeriya. Ai bai kamata irin waɗannan a bar su zauna cikin mutane ba. Don maƙiyan mutane ne. Duk wanda mai taimakon azzalumi, azzalumi ne. Saboda haka dai wannan ita ce shimfiɗan da na biyu da daman nake son ai malam sallallahu. Alaikum salam wa rahmatullah. Amin. Amin, amin.
Wanda ka faɗa mana, 'yan Najeriya suna cikin wani hali wanda gaskiya abin da suke buƙata malam, irin waɗannan abubuwan da ake ta yi na yaudara ta ko'ina. Abin da suke buƙata shi ne malam, su samu yanzu tukun su tsira da rayuwarsu ne tukun malam. Yanzu irin halin da ake ciki malam, maganar titi ko wani abu, baka ci gado ko malam, kana gida menene matsalar ka da titi ko wani abu da motar ma da kake da ita ka sai da ita ka ci abinci da ita. Kana fama ka tsira da rayuwar ka tukun malam. Amma duk yawancin 'yan siyasa da har yanzu ba su kamo hanyar magana menene za a kawo mafita wa 'yan Najeriya su samu sauƙin rayuwa ba. Wallahi in ka lura da 'yan Najeriya ma wa'innan shugabannin, inda irin ƙasashen waje ne, irin sata da suke mana na rashin hankali, ya kamata ma kashe su ya kamata dinga yi. Amma ko su ne wai shugabannin, irin halin da ake ciki ma kwata-kwata wallahi ba su ma cancanci shugabanci ba irin wannan. Saboda su matsalar su kawai damuwar su ne da kansu. Saboda gaskiya muna ci gaba da haskaka wa mutane kafin lokaci ya yi, saboda ba a abu nan fafe ranar tafiya. Tun daga yanzu ya kamata a ci gaba da haskaka wa mutane saboda lokacin yana zuwa. Mutum ya ankara ya san cewa eh lallai wane ne ya cancanci ya zaɓa ya zama masa shugaba. Saboda haka muna fatan alheri, Allah Ubangiji kuma ya kawo mana shugabanni na gari.
Amin, amin. Mutum ya zama wayayye, wayayye. Ɗan musulmi ba mutum ba ɗan ƙauye ba ne, wayayye ne. Ka zama wayayye a siyasance, ka zama wayayye a addinance. Mun faɗa muku yadda mutum ya zama wayayye a addinance, ko? Mun faɗa matakin da ya kamata ka gane me musulunci, me ba musulunci ba. To kamata kuma ka san me ne manufarka, me alƙiblarka ta siyasa, ka sani. Don yanzu wannan tsari mun sha faɗa cewa ba tsari ne wanda dai muke yarda da shi ba, ko muke so ba, amma tun da ya mamaye mu, shi ɗin ma dole ne mu san me ya kamata mu yi a ciki ta yadda za mu samu sauƙi wa kanmu a rayuwarmu. In ba haka muka yi ba, to ya zama ta cewa an mai da mu wato wawaye, mutane su zo kawai su yi mana zaƙin baki ko su yi mana ƙarfa-ƙarfa, su karɓi mulki, su yi ta ci gaba da azabtar da mu. Kuma wannan ƙasan ba za ta ci gaba da akan haka ba, ba ta ci gaba akan haka ba. Abin da ya kamata a yi shi ne a yi ƙirƙiro ƙanana, bayan wannan ƙirƙiro ƙananan masana'antu. Ƙananan masana'antun nan su ne suke raya ƙasa. China abin da ya sa ta bunƙasa ta zama abin da ta zama, ta ƙananan masana'antu ta fara yi. Irin wanda ake rainawa ɗin nan, su na yin takalma, na yin shimfiɗu, na yin kaza kaza, irin waɗannan aka yi na yin kamar wanda za aka yi na su Coca Cola ɗin, su na Misau Arewa Ceramic, duk waɗannan kamfanoni in ana yin su, ana farfaɗo da su, to shi ne zai ba mutane ayyukan yi kuma zai bunƙasa tattalin arziki.
Amma idan aka zo kawai wa ce wai an zauna ba masana'antun da ake yi, kawai ce za a muku tituna cikin gari. Ba wani abin da zai, mutane ba abin da suke buƙata ba kenan. Ba sa buƙatar wannan. Motocin ma nawa ne? Mutane nawa suka san sun ajiye motarsu ba sa hawa? Amma suna da ita, amma ba su sayar da ita ba. Saboda haka abin da ake buƙata shine masana'antu, mun ɗaya mu samu shugabanni waɗanda za su suka damu da damuwarmu. Damuwarmu ta farko a Najeriya yau, na nanatawa, ita ce tallafin mai. Dawo da shi kuma shine abu na farko. Duk sauran za su biyo baya. Amma abu da farko shine mai dawo da tallafin mai. An dawo da tallafin mai, ya so sannan za a sai magana waɗansu abubuwa daban. Domin idan an dawo da tallafin, mutane su dawo cikin hayyacinsu. Mutane su dawo cikin hayyacinsu, sannan za a magana abubuwa da suka shafi abun nan. A ga me mutum zai riƙa yi ta fuskar masana'antu, ta fuskar kiwon lafiya. Duk waɗannan shugabanni da game da muka faɗa, dukkansu, yawancinsu, in dai ba waɗannan matasa matasa daga cikinsu ba, dukkansu komai da ka sani ake yi, ake nema na kuɗi a yau, kyauta suka same shi. Kiwon lafiya ne, makaranta ne, tafiye-tafiyensu ne, komai kyauta suka samu. To me yasa kuma mu a wannan zamani za a ƙuntatawa waɗanda suka zo? Ba 'ya'yanmu ba ne? Ba ka jikokinmu ba ne? Me yasa za a ƙuntata musu? Me yasa ba za a bari su samu rayuwa mai kyau ba? In dai haka za ta fi, Najeriya ba ta da gaba. Ba ta da makoma mai kyau. In haka za ta fi, wallahi ba ta da makoma mai kyau. In dai an ci gaba haka, to wataran ƙasar nan ma za ta gagari kowa zama. Za ta gagari kowa zama don saboda akwai in tura ta turo bango, bango zai turo tura. Saboda haka ya kamata mu zama wayayyu a siyasance. Kada mutum ya zo ya mana zaƙin baki, zai mana gada, zai mana wane ne, babu. Mu ba shi muke buƙata. Muna buƙatar rayuwa, sai mutum ya rayu kafin ya hau gada, ai ko? Ko mutum ya rayu, mace zai hau gada. Saboda haka sai mutum ya rayu, a raye al'umma, raye al'umma kuma ana iya yi. Kada zuwa ce maka wai kuɗin yayi, wai ba kuɗi, ko kuma idan dambu ya yawa ba jin mai. A'a, ƙarya ce. Inda dambu ya yi yawa ba jin mai, da China ba ta je ko ina ba. Haka India da ba ta je ko ina ba, amma yanzu suna cikin ƙasashen da suka fi kowa ci gaba a duniya. China yanzu abubuwan da take, in ka gani za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Na malam. Kana yawo, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A taka fahimtar.
Lokacin zaɓe ne in ya zo mu ce su sa mana hannu ko su yarda za su ɗaga tallafin ba ko mu za mu zaɓe su ko ai ba haka za a yi. Yanzu ne za mu ce nan da wata kaza in ba su ɗaga ba, duk wani wanda zai nemi takara kar ya
Yawwa, kun ji abin da malam ya yake faɗa? Ya ce ba za ma mu jira sai sun zo suna cewa sun zo campaign, mu ce musu a'a, ku zo ku sa hannu a yi a rubuce cewa za ku janye tallafin mai ba. A'a, ya ce yanzu mu sa musu sharaɗi, mu sa musu wa'adi. Wa'adi shine mai nan da wata kaza idan jam'iyya ba ta fito ta ce mana za ta janye tallafin mai ta zaɓe ba, to ba ruwanmu da su. Kun fahimci abin da yake faɗa? Ya ce tun daga yanzu sai mu sa wa'adi. Alal misali mu ce wata nan da ƙarshen shekarar nan, misali fa. Duk wata in dai jam'iyya ba ta fito ta ce ta tsame kanta daga wannan mummunan mataki da aka ɗauka ba, kuma ta yi alƙawarin za ta dawo tallafin mai ba, to ba ruwanmu da ita. An gane ko? Wannan kuma magana ce mai kyau. An gane, magana ce mai kyau. Dole ne a riƙa ɗaukar wannan mataki don a ba su wa'adi. Don ba haka ba, na malam ka ci gaba. Domin ya kai haka, cewa za su yi alkawari, za su yi ba tsoron Allah. Sai an zaɓe su kuma su ƙi, su ce ga shi ga dalili, ga dalili na banza. Yanzu ne kawai za mu yi wannan. Saboda haka sai mu ba su lokaci, jama'a, ga kunan. Alaikum salam.
Wannan kai kana son har sai sun gama
Eh? Eh, gaskiya ne wa. Ba wai sai sun gama ba. Tun yanzu, yanzu sauran shekara nawa ne? Eh? Shekarar su 2 ko? Ya kai shekara 2? Kuna, da wata 2 ko? To kuna ganin kamar wani lokaci ya kamata a bayar? Da wani lokaci ya kamata a bayar? Wa'adi. Na malam. Eh?
A rana ɗaya aka cire abun nan.
A rana ɗaya aka cire abun. Eh. To yanzu abun ba hannu.
Dogon lokaci ya kamata a ba su.
Ba a ba su dogon lokaci?
Nace ba dogon lokaci ya kamata a
Eh, bai kamata a ba su dogon lokaci ba. Eh, ba ka sai abun ya zama ribibi. Zuwa yaushe?
Zuwa ƙarshen shekara.
Eh? Wani ya ce zuwa ƙarshen shekara. Wannan shekara kenan. Wani kuma ya ce wata 3. Ko? To, akwai wani ra'ayi daban? Nan da wata 3 kenan ai. Ko? Kai ma malam. Alaikum salam. Ana mantawa da wani abu. Malamai su ne manyan matsalolinmu. Akwai masu makauniyar soyayya, wadda duk abin da malamin su ya ce su yi, shi suke yi.
Idan da kamar a ce yadda wannan majalisin ake faɗakarwa akan wannan abu.
Eh.
Manya-manyan malamai ma
Sauran manyan malamai su ma suna yin wannan. Eh.
Wallahi tallahi da za su canza.
Kun ji abin da yake faɗa ko? Yawwa, yana cewa wallahi da yanzu a ce irin wannan faɗakarwa da ake yi a siyasance don wayar da kan mutane game da rayuwarsu ta siyasa, da dukkan malaman nan wanda suke da membarori a faɗin ƙasar duk suna haka, da kan mutane ya waye kuma da za a ɗauki wani mataki a kai. Gaskiya yake faɗa. Saboda duk yawancin 'yan siyasa nan suna sauraron malaman nan. Kai ka ce ma kamar sun haɗa baki ne ma da malaman da 'yan siyasa. Kamar da sun haɗa baki. Kamar sun haɗa baki.
Kwanan nan akwai wani bidiyo da yake yawo.
Eh.
Na Sule Lamido ya je ziyara ma wannan.
Waye?
Ya je ya ta'aziyya ma Rigachikun. Yake gaya masa, mu yanzu 'yan siyasa mun naɗa hannu.
Yana cewa 'yan siyasa sun naɗa hannunsu.
Ku bar ku je ku ce a zaɓi wannan, a zaɓi wannan, ba ruwan mu, ba ma shan wahala. Wallahi haka ya dinga gaya masa.
To.
Kuma abin da yake faruwa kenan yanzu.
Wallahi.
Ba ruwansu yanzu ko.
Eh, sai sa malamai aikin su, wato abin da yake faɗa cewa yanzu 'yan siyasa sun ba malamai aikin campaign. Su suke ce musu ga wanda ku zaɓuwa ne, su suna nan ba sai sun sha wahala. Kuma an shiga matsala ai. An shiga matsala. Dalilin yasa an shiga matsala, ko da yake Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, ya taɓa faɗa, ya ce ran da 'yan siyasa da malamai bakinsu ya haɗu, to talaka ya shiga uku. Haka ya faɗa. Ku duba fa. Ya ce ran da masu karantarwa, malamai da 'yan siyasa suka zo bakinsu ɗaya, to talaka ya shiga uku. To abin da muke ciki kenan. Saboda me? Yawancin waɗannan masu karantarwa komansu a jikin gwamnati suke. Duk abin da gwamnati suke so shi suke yi. Su suke sa su ma suna yin waɗansu abubuwa. Na'am malam, kana magana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abin da wannan bawan Allah ya faɗa, kamar ya manta da wani abu guda ɗaya.
Ya manta da wani abu guda ɗaya.
Abin da yake faɗa ba zai yiwu ba ga malaman nan, dole sai sun kame daga karɓa da bibiyan waɗannan 'yan siyasa. In bai manta ba, lokacin da matasa suka tashi za su yi zanga-zanga.
Lokacin da matasa suka tashi zanga-zanga.
Tsadan mai, suna ganin ba su da wani mafita. Malaman ai sun yi ƙoƙarin zama da shi shugaban ƙasa akan matsalar.
Eh.
Da suka fito kuma abin da suke faɗa kawai a yi haƙuri, a yi haƙuri.
A to.
Kwatsam sai BBC kuma ta faccala abin da shugaban ƙasan ya faɗa musu. Cewan shi fa wannan kujerar da kuɗinsa ya saya.
Aha.
Sayan ta. Saboda haka ya gaya musu manufofinsa, suka tashi.
Aka suka ji su, aka musu, suka ga alert, suka tafi abinsu.
Ya yi amfani da su.
To, abin da ke faɗa kenan yanzu bakin su ya haɗu akan talaka, cutan talaka. Eh, a zo a ce maka addini ya hana ka fito ka nuna ƙin amincewanka, ko ba haka ba ne? Shi kenan sai ka je kuma da yake kana son musulunci, kana son addini, ba ka so ka yi ba addinin ka ba. Tun ga me, ga malami ya ce maka ba daidai ba ne. Shi sa sai ga cewa kula ana nan haka. Allah sauke. Na malam, ka zama na ƙarshe saboda time. Alaikum salam. Maganar tallafin man fetur manufa ce ta dukkan 'yan siyasa. Eh.
Babu wani mutum ƙwaya ɗaya da za ka ji na magana a kai saboda ra'ayinsa ne.
Dama haka yake.
Ko ya hau zai cire. To don haka yanzu ma sai dai kar ka zaɓe shi, amma fa ba zai dawo maka da tallafi ba.
Ai sun faɗa, sun faɗa. Eh, ai yanzu ɗin kamar yadda shi malam ya ba da shawara, idan aka sa wa'adi, duk wata jam'iyya wanda bata fito ta nuna abun ba, ta yanke, wato ta ɗauki ƙudurin cewa za ta cire, ta dawo tallafin mai ba. Shikenan, a mance da ita. Za a iya samu, za mu samu wata jam'iyya wanda yake ba ƙarama ce ma, wadda za ta fito ta yi wannan alƙawari. Sai mu zaɓe ta, amma dole ba ne.
Dole sai jam'iyyun siyasa manyan an zaɓe su ne? Me suka yi mana? Me suka yi duk tun da suka hau mulki, wanda sai shekara 16, wannan ta zo ta shekara nawa ne, ban sani ba yanzu ko shekara nawa ne. Me aka yi? Me ƙasan ta ci gaba? Masana'antu nawa aka kafa? An dawo da gyaran NEPA? Hanyoyi an gyara su? To me suka tsinana mana? Me yasa ba za a nemi ko da ko sabuwar jam'iyya ce wanda ba ta da mutane, in ta fito ta ce ga abin da ta yi mana, sai mu zaɓe ta. Ba ruwanmu da wai manyan jam'iyyu, don ba abin da suke mana. An fahimta ko? Saboda haka mu za mu duba wanda zai mana aiki ne, ba wai ya fito daga wata jam'iyya kaza ko wata jam'iyya kaza ba. Allah ya taimake mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، تبين لنا وضوحا أن كلا الجمعيتين الرئيستين التي على الملك والتي تحاورها على موافقة فيما بينهما في جعل أو في إحداث هذه الأمة ما تعانيه من الفقر والجوع والخوف، لأن كليهما رضي على تضعيف سعر البنزين الذي هو السبب الرئيسي لهذه الحال التي تقاسيها الأمة. وسائر الجمعيات كذلك، لأنهم كما نرى لا يقاومون هذا الأمر، هم ساكتون، والسكوت رضا، ولذلك كلهم سواء، فهم أعداء الأمة، لا يحبون الخير للأمة. يجب أن نعلم ذلك. والله المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، حصنا وحفظا للمؤمنين الطيبين. والشكر لله أن أرسل رسوله الأمين بالسنة النبوية والقول المبين بما فيها من تحصينات من الأمراض التي تصيب الأجساد والأرواح. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على رسوله وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك على هذا الرسول العظيم والنبي الصادق الأمين الذي تركنا على الحجة البيضاء ليلها كنهارها، وعلى أصحابه الطيبين الذين تحصنوا حياتهم بقراءة وتدبر القرآن العظيم وسنة نبيه الكريم، فلم يمسسهم أهوال الذل والخيانة والهون. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والجوع. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من عذاب الفقر، من عذاب القبر، يا حي يا قيوم يا جبار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام، يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.